Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Zauren Siyasar Mu a Yau. Shirin Zauren Siyasar Mu a Yau shiri ne da yake gayyato baki 'yan siyasa da sauran ƙungiyoyi domin su zo su tattauna su kuma fitar da abubuwan da za su kai mu ga gaci, musamman a tsarin jam'iyyar NNPP da kuma tsagin ɗariƙar Kwankwasiyya. A yau, cikin yardar Allah, Allah ya sake ba mu dama mun samu bakunci na ƙungiyar Abba Ruga-Ruga Political Awareness. Wannan ƙungiya shahararriyar ƙungiya ce wadda matasa suke jagorancinta ƙarƙashin jagoransu kuma jagoran ita wannan ƙungiya, wato Dr. Baffa Bichi, kuma matasa ne da suke ba da gudunmawa a cikin wannan harkoki na siyasa, musamman tsagin Kwankwasiyya. Ina farin cikin sanar da ku cewa muna tare da shugaban ita wannan ƙungiya, Comrade Sadiq Suleiman Dikko. Da shi za mu tattauna a cikin wannan shiri domin jin abin da yake tafe da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji, sunana Comrade Sadiq Suleiman Dikko, kuma yau na kawo wannan gidan TV ziyara domin tattaunawa ta musamman akan ci gaban da muka samu da kuma wanda za mu samu nan gaba.
Comrade Sadiq Suleiman Dikko, jagora kuma ƙungiyar wato Abba Riga-Riga Political Awareness. Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away za su so su ji a shimfiɗarka ta farko wajen gabatar da ita wannan ƙungiya. Wace ƙungiya ce Abba Riga-Riga Political Awareness, kuma wani al'amuran ayyukan harkokin siyasa suka sa gaba?
Okay. Da farko dai, ƙungiyar Abba Riga-Riga Political Awareness ƙungiya ce da aka haɗa haɗaka aka yi ta. Me nake nufi da haɗaka? Ƙungiyoyi ne suka haɗu suka haɗa wannan ƙungiya due to cewa kamar tafiya ta wannan NNPP sabuwar jam'iyya ce, kuma ya kamata a wayar wa mutanenmu da kai. Ta yaya za a wayar wa mutanenmu da kai shine, kamar yadda na ce maka sabuwar jam'iyya ce NNPP, mutanenmu they are not aware on it due to cewa they are not in social media, kuma kowa dai ya san Bafulatani ba sa jin irin labarai da sauransu. Mostly abu ya fi ya zo ya tarar da su, sai an same su har gida ko kuma wani abu makamancin haka. Akwai last da na taɓa tambayar wani maƙoci na ne, nake tambayar shi wa yake so a siyasa, yake cewa shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so. Sai nake cewa wace jam'iyya? Bai san jam'iyya. Kawai dai shi ya san Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so, amma me bai san jam'iyyar ba. This means that dole ya kamata menene a samu wani positive movement wanda zai sa mutanenmu su fahimci me jam'iyyar kuma me manufar tafiya.
Aikin ƙungiyar Abba Riga-Riga shine tallata da siyasar jam'iyyar NNPP da ɗariƙar Kwankwasiyya kenan.
A ko'ina, a kowace riga ta Bafulatani. Kuma kamar yadda ka ji an ce Abba Riga-Riga, ba tana nufin iya Abba ba. Domin abin da ya Abba shi ya yi Kwankwaso.
To kuma yaushe aka ƙirƙiri wannan ƙungiyar ta Abba Riga-Riga?
Good. Wannan ƙungiya ba ta daɗe ba, don at least ba ta fi wata 5 da ƙirƙira ba. Don kamar yadda ka sani, da ni sakatare ne na ƙungiyar Fulaku Lawal Bali. To later up a wannan shekarar sai muka ga cewa due to wannan abin da ya faru, dole ya kamata mu sa more effort wajen menene, wajen motivating wannan tafiya. Shi yasa muka ɗauko ba iya ƙungiyar Fulaku Lawal Bali ba, akwai Kano State Nomadic Fulbe Youth, akwai ƙungiyoyi da dama dai da aka haɗu.
Sun narke cikin tafiyar?
Aka haɗu su da escorts ɗinsu, aka zo aka haɗu aka fitar da wannan tafiya. Eh.
To comrade, ita wannan ƙungiya ta Abba Riga-Riga Political Awareness, a cikin wannan watan nan guda 5 da ka lissafta cewar an ƙirƙiri ita wannan ƙungiya. Shin an samu nasarar da ake fata?
Eh, tabbas. Mun samu nasarori da dama, kuma cikin nasarorin da muka samu shine a ko'ina a faɗin jihar Kano mun samar da escorts guda uku a kowane local government da yake jihar Kano.
Wato structure ku ta kai ƙananan hukumomi 44, ko ina kuna da wakilci.
A ko'ina muna da maza biyu da mace ɗaya a kowane local government.
To amma daga ina ƙungiyar ta faru? A Kano Central ko Kano North ko kuma Kano?
A da Kano North ta faru.
Saboda jagoran ya fito daga
Jagora Dr. Abdullahi Baffa Bichi, mai neman takarar sanata Kano North.
Ga ka a gidan talabijin na Home and Away. Gidan talabijin ne na jihar Kano gaba ɗaya za a ce, ko ƙasa duka ana kallo. Wane ne wakilin ƙungiyar Abba Riga Riga Political Awareness a Kano Central?
Eh, wakilinta shine jagora kuma wanda mu Fulani muke mai laƙabi da Baffan Fulani, bi ma'ana Dr. Abdullahi Baffa Bichi, kuma ɗan takarar sanata Kano ta Arewa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP.
A tsawon lokacin da aka ɗauka da kafa ita wannan ƙungiya da samuwarta, kun samu nasarar ganin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
A'a, not yet, har yanzu ba mu samu ba.
Menene fatan ku a gaba?
Fatanmu shine a kodayaushe shine mu samu zama da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso domin mu gaya mai ƙudurorinmu, kuma ya san da mu, kuma ya san da tafiyarmu.
Kuma ga zaɓe an yi, wani ɓangaren an yi masalaha, wani ɓangaren ta kai har an shiga zaɓuɓɓuka. An fitar da 'yan takarkaru daga matakin shugaban ƙasa da gwamna da majalisar tarayya da majalisar dattijai ta ƙasa da kuma majalisar jiha. Wace gudunmawa ƙungiyar Abba Riga Riga Political Awareness ta bayar wajen ganin an fitar da zakakuran mutane waɗanda za su zama jagororin al'umma a waɗannan kujeru?
Eh, gudunmawar da wannan ƙungiya ta bayar shine a kodayaushe shine addu'a. Addu'a da za ta yi kuma shine wasu 'yan takarkarin da aka fitar da su, wasu an gwada su, wasu kuma zato Yawwa, zato ake kyautata musu.
Zato ake kyautata musu.
Good. Abin da ƙungiya ta yi shine addu'a cewa in ma wani a da ka ga bai ba ko kuma wani abu makamancin haka, maybe due to addu'a sai ka ga ya zo ya yi abin da ma ba a expecting a yi. Don haka a wannan zaɓen fidda gwani, ita wannan ƙungiya duk abin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya aiwatar shi take goyo 100%.
To, kafin mu karkare, menene fatan ku a kakar zaɓe ta 2023 da take tunkaro mu a cikin wannan jam'iyya ta NNPP? Menene fatan ku?
Fatanmu shine muna so ba wai iya jihar Kano ba, ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Abdullahi Baffa Bichi, kafatanin faɗin ƙasar Najeriya mu kafa wannan ƙungiya. Sannan kuma ina gaya wa arɗawan Fulani ƙasa baki ɗaya da kuma Hilanai da duk wani mai sarauta Bafulatani na faɗin ƙasar nan da ya taho a yi wannan tafiya da shi. Domin wannan tafiya ita ce za ta fitar da mu daga cikin ha'ula'in da muke ciki a yau. Don kowa ya san cewa Bafulatani yana cikin wani hali yau a ƙasar nan. Na farko akwai illiteracy wanda yake damun mu, wanda yau idan ka je ilimi, ba ma a maganar ilimin zamani wannan na boko. Yau idan ka je gida-gida sai ka zagaye gida aƙalla gida 100 na Bafulatani, ba za ka samu mai ilimin boko guda ɗaya ba. Addinin ma in ka duba za ka ga ba su damu da shi ba. Me yasa ba su damu da shi ba? Na ɗaya, they are not aware, saboda gwamnati ba ta mai da hankali a kansu ba, an ƙyale su suna rayuwa wata irin rayuwa wadda su kansu ba su san 'yancin kansu ba.
To kuma taɓo wannan maganar na ga yana da muhimmancin gaske in yi maka tambaya.
Ok.
Zaɓe dai ba wanda yake da damar ya yi shi har sai yana da cikakkiyar dama ta katin zuwa ya yi zaɓe.
Tabbas.
Shin ƙungiyar Abba Riga Riga tana da wani yunƙuri ko ta yi wani yunƙuri tsawon lokacin da aka kafa ƙungiyar domin wayar da kan al'ummar ku, musamman Fulani, don su fita su yi katin zaɓe don a samu a yi zaɓen wanda ake ra'ayi ake so?
Tabbas wannan ƙungiya ta yi wannan aiki, don kamar yadda na gaya muku ƙungiyar nan ta kai wata 5 kenan da kafa wannan ƙungiya. To a cikin wata 5 ɗin nan ƙungiyar nan tana fafutuka ne akan wannan. Domin magana ta gaskiya, a 44 local government nan mun sa pressure sosai akan wannan katin zaɓe na kowane Bafulatani, da shi da 'ya'yan shi da iyalan shi da kowa da kowa da ya je wannan katin zaɓe. Kuma wannan tafiya ta Abba Riga Riga tana ɗaya daga cikin wannan, yana ɗaya daga cikin manufofinta. Mun bi riga riga kamar yadda aka ce Abba Riga Riga, mun bi riga riga domin wayarwa da mutanen mu kai akan su je su yi katin zaɓe.
Domin katin zaɓe ba ma sai za ka zaɓi jam'iyyar mu ta NNPP ba, katin zaɓe shi kanshi wata kariya ce a gurinka.
Mun ji, wani ƙalubale kuke fuskanta?
Good. Ƙalubalen da muke fuskanta shine domin sai ka sha wahala, ka sha gwagwarmaya, wani in ka je ma zai ɗauke ka kamar shirme kake yi, wani kuma zai ga cewa a wahalar banza kake ko kuma wani abu makamancin haka.
To, Comrade, saboda yanayi na lokaci, da me waɗanne kalmomi za ka karkare?
Kalmomin da zan karkare shine kamar yadda na fara cewa duk wani arɗo da yake a faɗin Najeriya da duk wani Bafulatani da duk wani basaraken Bafulatani da ya taho a yi wannan tafiya da shi, a zaɓi Dr. Abdullahi Baffa Bichi a matsayin sanata Kano ta Arewa a jihar Kano, a zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna a jihar Kano, da kuma shi madugu kuma uban tafiya jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya.
To, Comrade Sadiq, muna godiya da fatan Allah mai da kai gida lafiya. Abubuwan da aka sa gaba na ita wannan ƙungiya, mu ne muku fatan alkhairi, Allah kuma ya jagoranci.
Ina godiya.
Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a cikin wannan shiri na Zauren Siyasar Mu a yau, inda a yau muka tattauna da shugaban ƙungiyar Abba Riga Riga Political Awareness, wato Comrade Sadiq Suleiman Dikko. A madadinsa da shugaban ita wannan tasha baki ɗaya, wato Shamsuddin Suleiman Sharaɗa, da waɗanda suka taimaka har wannan shiri ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar, Mubarak Hamza Adam, nake cewa.